Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda lotion ya ɗauka ya fara shafawa, daga bisani ya buɗe durowa. Ya ciro rigar barci ya saka, cikin ƙanƙanin lokaci ya kimtsa kansa. "Ayo!" Na ji sautin muryarsa ya kai gare ni. Yatsun ƙafarsa kawai na ƙura wa ido. Ya tallaɓo haɓata ta yanda zan iya kallon sa. Wani tsadadden murmushi ya saka min. Na mayar masa da martani, daga bisani ya miƙar da ni tsaye. Karon farko da muka samu kusanci mai kyau ni da shi. Ban taɓa shiga irin wannan yanayin ba sai yau. Cikin ikon Allah tarkona ya kama tsuntsu. Sai dai motar burina bata kai ga gaci ba, wani babban al'amari ya faru. Period ne ya zo min, wanda kuma a lissafina ba yau ba ne ya kamata ya zo. Kuka kawai na shiga rerawa, Alhaji Ashir ya saka ni a ƙirjin shi yana rarrashi na. "Yi shiru mana my Ayo, mene ne na kuka? Ko yau ne kika fara ne?" Ya tambaye ni cikin sanyin murya, kai kawai na girgiza masa, ya ci gaba da cewa, "Zai ɗauke. Kwana nawa ne kike yi?" Cikin muryar kuka na ce, "3." Sai ya tallafo fuskata ya tsire ni da ido. Da sauri na lumshe su, a tausashe ya ce, "Yi bacci abinki, baby na." Sai da na ji wani abu ya soki zuciyata jin salon da ya min magana mai cike da tsantsar so. Daga baccin wasa ban san lokacin da na gasken ya ɗauke ni ba. Washegari wanka ne na kimtsa kaina, na share ɗaki tare da ‘yan goge-goge, bisani na zauna a falo na na kunna TV. Amma maimakon na maida hankali da kallon, sai na lula duniyar tunani. Ta ya aka yi period ya zo min? Anya kuwa ba akwai lauje cikin naɗi ba? Ayodele, ya kamata ki san zaman da za ki yi da kishiyoyinku. Dukkansu babu ta ƙwarai. Wasu hawaye suka zubo min tuna moment ɗinmu na jiya. Duk da ban jin son Alhaji Ashir har yanzu, amma haka kuma ban ƙin sa da zai sa na yi masa baƙin cikin morar sadakinsa. Ke? Da sauri na zabura ina mai maida hankalina gare ta. Hajara ce ta shigo min cikin ɗaki ba tare da neman izini ba. "Ko ba ki ji ni ba?" Ta sake faɗa cike da izza. Na ce, "Ina sauraron ki." "Ki fito ki wanke kwanoni. Ko mu bayinki ne da za mu dinga miki aikin gida, ke kuma kina kwance kina hutawarki?" Na saki murmushi ina mai cewa, "Ko ke fa, hakan bai fi ba? Ai ni na fi son a nuna min zahiri kan a yi ta munafurci ana nuna wa mutum soyayyar bogi. Ki tsaya ki ji Hajara, nan ba wurina ba ne. Nan ba hurumina ba ne, na girmi kishiya ta mulke ni. Bar ganin Hafsa na bin ki sau da ƙafa, to ni na fi ƙarfin dodon tsafinki. Kuma wanke-wanke ba zan yi ba." Ban gama rufe bakina ba na ji ɓarin makauniya. Hajara ta mare ni mari mai shiga jiki da ratsa ɓargo. Sai dai bata san wannan shine babban kuskuren da ta aikata ba gare ni. A nan take kaina ya yi bala'in sarawa, idona suka yi wani irin zafi kamar za su ƙone saboda tartsatsin wuta. Kukan kura ne na ɗare kanta, dama ƙatuwa ce, duk yadda take kiciniyar cire ni kasawa ta yi. Daidai gefen wuyanta na kafa haƙorana, ni kaina ba zan ce ga dalili ba, amma ina ji a jikina wannan karon ba ni ce ba. Ɓoyayyiyar siffata ce ta bayyana. Jijiyarta na fasa, na sha jininta sosai, sai da na ga ta galabaita, bisani na sauko daga gare ta. Idona na wani lumshewa kamar wacce ta yi maye, na nufi bedroom ɗina. Duk yadda na yi ƙoƙarin na dawo Ayodele, abu ya ci tura. Kan kafet na zube, na dinga birkiɗa ina jin duk ilahirin jikina na yi min ƙaiƙayi. Ƙafafuna kuwa tamkar wacce ake saɓulowa fata, haka na dinga jin suna yi. Kafin wani lokaci suka rikiɗa suka zama na kifi irin ƙaton nan. Can sama na na mutum ne, amma ban iya miƙewa tsaye ba. Da wannan bindin kifin na dinga dukan ƙofar toilet har ta buɗe. Allah ya yi min sa'a akwai ruwa a cikin bahon wanka, sai na tsunduma ciki. Yadda in kifi ya bar ruwa yake jin ya cutu, to hakan ce na dinga ji. Ban samu kaina ba sai da na shiga ruwan, sai na ji tamkar an maido min rai ne. Kamar garwashin wuta haka na dinga jin jikina na fitar da hayaƙi. Ina kuma jin sanyi na ratsa ni. A jere na fara sauke numfashi, farashin ciwon kaina da zafin ido sai sauka suke. Can na buɗe ido na zuba ma ƙaton bindin kifin ido. Tamkar magic haka ya dinga rikiɗa har ya dawo ƙafafuwan mutane.
Ban ji wani tsoro ba, sai ma wani abu mai kamar alfahari da nake ji yana ratsa ni. A daidai nan kuma na tuna yau ne birthday ɗina. Yau na cika shekara 22 cif cif. Ranar da Mamma ta ware domin bani tarihin tushena. Tabbas akwai dalilin da ya sa Mamma ta faɗi haka. Ba a banza ba ne. Sai kuma gabana ya ba da ras. Wani tunanin ne ya faɗo min, a fili na furta, kar dai a ce kambun ikon maitata ne ya fara aiki kamar na kowa. Na shiga uku ne Ayodele, shan jini kuma. Na faɗa tare da saurin fitowa daga bahon wanka. Sam ban ma lura da kayan jikina ko kaɗan ruwa bai jiƙa su ba na fito. Cak na tsaya sakamakon ganin yadda aka ƙawata ɗakina ya yi kyau kamar na sarauniya. Balan-balan ne kaloli sai tashi suke sama ko ta ina, kuma flowers ne zuba a ƙasa har kan gado. Bisa kowacce an rubuta sunana da kuma na mahaifina. Na shagala sosai cikin wannan yanayi, sai na fara jin wani sauti na tashi kamar irin waƙoƙin nan da ake rerawa ana buga ƙwarya a ruwa. Idona na ƙanƙance sosai ina kallon abubuwan kamar a mafarki ba tare da tunanin ashe ɓoyayyiyar duniya nake ba. Wannan su ne spirit na ruwa, amma ban san mene ne haɗina da su ba. Amma ga su nan ina ganin su suna taya ni murna. Da ɗan guduna na shiga rumfar da idona ke nuna min wacce aka sarrafa da ruwa. Ciki na shiga na dinga juyi, a haka bacci ya ɗauke ni. Sai tsintar kaina na yi a duniyar su Kinza. Kamar yadda na samu kaina da bindin kifi haka kusan duk halittun ƙasan ruwan suke, sai kuma masu yanayi da jikin Kinza. Mun ci mun sha mun yi rawa sosai na yi murna, duk da na lura masu kama da Kinza ba sa so na kuma ban san dalili ba. Da zan dawo duniyar mutane sarkin ruwa ya saka min wata sarƙa baƙa ce mai ɗauke da ƙaton dutse a tsakiya. In ka dube shi har hoton kanka za ka iya gani a ciki. Daidai nan na farka, abin mamaki duk komai ya ɓace. Abu biyu ne ya sa na gaskata mafarkina. Na farko yadda na ji cikina ya yi nauyi alamun na ci abinci na ƙoshi. Na biyu kuma sarƙar wuyana. A can ɓangaren Hajara kuwa da ƙyar ta iya jan gajiyayyun ƙafafunta ta fita daga ɗakin Ayodele. Duk yadda ta so nufar ɗakin ta kasawa ta sai ta zube nan a sume babu numfashi. Hafsat ce ta ganta yashi a ƙasa, gefen wuyanta kuma jini sai zuba yake yi mata. Duk da ta tsani kishiyarta amma hakan bai hana ta ruɗewa ba. Alhaji Ashir ta kira wanda tun da ya tafi masjid bai dawo ba, da ƙyar suka iya cicciɓar ta zuwa mota. Babban asibiti ya nufa, tun a hanya ya kira Dr. Jalil ya shaida masa abin da ke faruwa. Suna isa aka karɓe ta. An yi nasarar tsayar da jinin inda Dr. Jalil ya shaida masa cewa maciji ne ya cije ta, sai an fitar da gubar sannan kafin nan da buƙatar a yi mata ƙarin jini. Hankalin Alhaji Ashir ya yi mugun tashi saboda kalar jinin Hajara irin mai wuyar samu ne. A asibitin ma ba su da na sayarwa. An yi nasarar cire guba, Dr. Jalil ya buƙaci jini sai dai babu. Fatima ce ta ce jininsu iri ɗaya ne da Ayodele. Cike da jin daɗi Alhaji Ashir ya kira Ayodele a waya. Ya ce ta zo asibitin da take aiki. Ina nan zaune ina ta saƙa da warwara kan lamarin rayuwata da kullum sabon lamari ke ƙara bayyana a gare ni. Kwatsam sai Alhaji Ashir ya kira ni a waya kan na je asibiti. Ban ma tambaye shi dalili ba, na shirya tsaf na ɗauki jaka na zuba kuɗi sannan na saka hijabi. Tsit falon yake, ban damu ba haka na fita, bakin hanya na samu abin hawa ya kai ni. Sai lokacin ne aka min bayanin dalilin kiran nawa. Na sani sarai in mace na period ba a ɗibar jininta, amma ban san dalilin da ya sa na yarda aka saka mata jinina ba. Muna nan zaune Hajara ta tashi, muna haɗa ido da ita ta shiga ihu tana zabura. Ikon Allah, to ko har yanzu da sauran gubar a jikinta ne? Alhaji Ashir ya tambaya, ni kuwa fita ne na bar su na je gun ƙawayena. Yanzu ke Aisha kina ta kaba kika fito aiki? Na tambaye ta. Iye, ka ga amare an yi ɓulɓul gwanin kyau, Fatima ta faɗa. Aisha ta ce tun ɗazun nake son yin magana amma na yi shiru. Ayodele amarci ya karɓe ki sosai. Tsokana ta suka yi ta yi, ni dai murmushi ne aikina. Ko da wasa ban ba su labarin halin da nake fuskanta a gidan aurena ba. Da alamu fa akwai shigar ciki a nan. Aisha, in kika haifi namiji Ayodele mace, sai mu haɗa su aure. Fatima bata ko rufe baki ba muka ji muryar Hafsat tana cewa, Ayodele kina da ciki shine baki sanar da mu ba sai ƙawayenki. Duk kallonta muka yi da mamaki. Aisha ce ta ce a'a, wasa fa ake yi. Sai ta taɓe baki ta yi tafiyarta, yau na ga 'yar iska. Hala ita ma juya ce ba ta haihuwa.
Fatima ta tambaye ni, sai na sauya hirar da cewa, wai yaushe ne zancen kawo kuɗin aurenki? Yauwa Ayodele, don Allah tunda kuna gane ma juna da Dr. Jalil, kawai ki masa maganar. Kwanaki ya shaida min ya haɗa komai ya kai gidan wan babansu. To kuma har yanzu shiru. Daɗina da ke zumuɗi wallahi. Aisha ta faɗa. Fatima ta harare ta ta ce, ba da ke nake ba, Hajiya mai ciki. Zan yi masa magana, ni ma ina ga na kusa dawowa aiki, ƙila jibi na zo. Wallahi mun yi kewarki, amma ki daure ki masa maganar yau. Aisha ta karɓe da cewa, kin san Majora ta rasu? Na waro ido na ce, haba, yaushe? Cikin jimami Aisha ta ci gaba da cewa, ƙona ta suka yi da ranta fa. Dan a can police station sai da ta kama wajen 'yan sanda uku ta kashe su har lahira. Shine suka zuba mata fetur suka ƙona. Yo wurin ƙona ta ɗin ma kamar wata karya haka ta ciji ɗaya daga cikin wanda suka ɗaure ta a kujera. Shiru ne kawai ina sauraron su, sai nake hasko gobe na muddin na ci gaba da cizon mutane kamar yadda na yi wa Hajara, ƙarshen ta ni ma a kashe ni. Gidan Mandari. Duk yadda Ammi ke son shawo hankalin Amir kan ya rabu da tunanin Ayodele, abu ya ci tura. Kusan kullum sai ya yi mata hirarta. Ranta ba ƙaramin ɓaci yake yi ba, amma babu yadda ta iya kam. Cikin 'ya'yanta shi ne ɗan gaban goshinta. Cikin shirin fararen kaya ya fito, saman cinyarsa ɗauke da takardu, a haka yake tuƙa wheelchair ɗinsa har ya iso tsakiyar falo. Ammi ta saki murmushi ta ce, yau kuma fita za a yi? Ya jinjina kai bayan ya gaishe ta ya ce, ina son zuwa neman aiki ne. Daddy ya ce ba zan ƙara aiki asibitin shi ba. Don haka ko asibitocin kuɗi ne sai na je na ɗora takarduna. Ko Allah ya sa su kira ni. Ni ma ban son kana zuwa. Gwara ka nemi gurin halak ɗinka. Ammi ta faɗa tana mai miƙa masa kofin shayi, ya karɓa ya fara sha. Can ya ce, Ammi, sai kuma ya saki murmushi, ita kuwa Ammi dubansa kawai ta yi. Sai ya ci gaba da cewa, insha Allah da zarar ta shigo gidan nan za ki fara koya mata daddaɗan girkinki da kuma yadda kike haɗa shayi ya yi daɗi. Ita wa? Ayush mana, ya ba ta amsa. Gara ma ka cire ta a rai tun yanzu. Don kuwa Ayodele ta yi aure, ƙila ma inda rabo. Yanda Amir ya saki kofin hannunsa ya shiga yin tari ya sa Ammi saurin rufe bakinta. Matsala ta fa da kai kenan. Kai ala dole in ka so abu banda zaman lafiya. Ka kama yin shirme kenan kamar wani ƙaramin yaro. Idon Amir suka ciko da hawaye ya ce, Ammi, ni akan son Ayush ko mahaukaci aka kira ni ba zan damu ba. Amma don Allah kar ki ƙara. Kar ki ƙara min wasa irin wannan, zan iya mutuwa. Domin Ayush tawa ce, ni za ta aura ta haifa min 'ya'ya masu kama da ita. To Allah ya yarda. Ammi ta faɗa, ai kuwa Amir ya washe baki ya amsa da amin. Ammi ta ce, me kuma aka yi? A'a, ba a yi komai ba. Bari na je na kwanta, kaina ke ciwo. Tana gama faɗa ta yi tafiyarta. Amir ya shiru yana tunani. Sai dai a ce da gaske ne abin da Ammi ta faɗa, Ayush ta yi aure kam, kai ba ma zai yiwu ba. Sai kawai ya tura wheelchair ɗinsa zuwa waje. Karo ya ci da Amira ƙanwarsa janye da yaranta Sharif da Khalid. Yaya, ina kuma za ka je? Mun fa zo yin wuni ne. Ta tambaye shi, bai ba ta amsa ba saboda yadda su Khalid suka wani rungume shi. Sai faman faɗin abin da zai siyo musu suke yi. Ki koma har zuwa gobe sai ku dawo. Ya faɗa. Ta turo baki ta ce, babansu baya nan, har yanzu bai dawo ba. Dan Ammi ta matsa ne da na yi zamana a nan har sai ya dawo. Yanzun dai fita zan yi, ku shiga ciki, Ammi na nan. Ya Usman da ya Kabir ma duk za su zo su da iyalansu. Ina za ka je mai mahimmanci haka? Bai kula ta ba ya tafiyarsa zuwa mota, direba ya buɗe masa gidan gaba sannan ya saka wheelchair ɗin a baya. Sai da suka hau titi sannan ya shaida masa wuraren da zai kai shi. Asibitocin kuɗi ya je ya ɗora takardunsa, daga bisani ya shaida ma direba ya kai shi babban asibiti. Fitowa ya daga motar ya zauna kan wheelchair ɗinsa, ko cikin dubu yana gane ɗawisunsa. Daga nesa yake ƙare mata kallo, sanye take cikin hijabi maroon, hannunta riƙe da baƙar jaka. Ƙafafuwanta waɗanda suka sha lalle su ma suna cikin baƙaƙen takalmi masu ɗan tudu. Yanda sonta ke fusgar ruhinsa bai san lokacin da ya danna madannin kujerarsa ba ya isa gare su. Ayush! Na ji sautin muryarsa ya daki kunnena a daidai lokacin da nake shirin yi wa ƙawayena sallama na wuce gidan Mamma.
Na juyo muka haɗa ido, zuciyata ta yi wani irin bugawa da ƙarfin tsiya. Ina jin wani irin yanayi mara misali. Ƙoƙarin tattara yawun bakina nake da na ji ya ƙafe kamar rafin da ya shekara bai ga ruwa ba. Ayodele, wane ne kuma wannan? Fatima ce ta jefo min tambayar. Kin ga duk ta daburce kuma ta kasa furta komai. Aisha ta faɗa. Sai na maida duba na gare su, duk ni suka zuba wa ido. Assalamu alaikum, ku yi haƙuri fa, ashe ban yi muku sallama ba. Hasken tauraruwa ne da ya haske duniya ta yi min ya dulmiya ni cikin kogin bege ya sa na manta. Amir ya sake furtawa yana sakin murmushi mai sauti. Aisha ta cire dubanta gare ni ta maida idonta gare shi, ta ƙure shi ƙur da ido. Hakan ya sa ni ma na yi saurin kallon Amir ɗin, sai aka yi rashin sa'a muka haɗa ido. Kallo ne mai shiga jiki, hakan ya sa na yi saurin sinne kaina, duk sai na ji na takura. Ga wani sanyi da ya rufe ni kamar zazzaɓi na son kama ni. Fatima ce kawai ta amsa sallamar tare da cewa, bawan Allah, ba mu gane ka ba. Na ji ka ce Ayush kuma kana kallon Ayodele maimakon Aisha. Hasken idaniyata ita ce Ayush, gimbiya kuma sarauniyar birnin zuciyata. Kyakkyawa ajin ƙarshe, farar mace mai farar aniya, wacce a kowane irin yanayi kyau take. Dubi yadda ta yi wa hijabin nan kyau. Kai ka ce ita ce macen farko da ta fara saka hijabi a duniya. Ɗago mana ki dube ni, ki sauke idonki masu ruwan zaiba a kaina. Ko sanyinsu ya sa ruhina ya samu nutsuwa. Ku saka baki mana please Ayush. Yadda na ji ya fara zuba yana rattabo jawabai ya sa na ji jikina ya ɗauki rawa fiye da farko. Idona kuwa har wasu ruwan hawaye nake jin suna taruwa. Ban san lokacin da na soma tafiya ba, ƙafafuwana na harɗewa. Ji nake kamar zan faɗi. Ina jin ƙarar wheelchair ɗinsa haɗi da amon muryarsa wacce zaƙinta ya zarce na sarewa, sai faman kiran sunana yake. Amma ban tsaya ba har sai da na isa bakin hanya. Aisha kuwa sam ta kasa controlling kanta, bata sani ba ko irin haka ne ake kira da shiga sartse, amma tabbas ta fahimci zuciyarta ta kamu da son Amir ba tare da ta farga ba. Irin mijin da take so ne wanda ya iya tsara mace. Ya shimfiɗa mata kalaman soyayya masu tsayuwa a zuciya. Fatima ta taɓa ta, ke lafiyarki kuwa? Kin wani bi su da ido kina kallo har fa sun fito. Suɓutar baki Aisha ta yi, bata san lokacin da ta furta ina son shi. Fatima ta waro ido ta ce, shi wa? Wannan gayen. Sake da baki Fatima ke kallon ta. Kawai daga ganinsa baki san ko waye shi ba shine zaki ce kina son shi? Kar kuma ki manta cikin wane ne a jikinki. Sai na zubar da shi in dai zai aure ni. Aisha ta faɗa a haƙiƙanin gaskiyarta. Fatima ta yi gaba ta bar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.